Dubun wani boka ta cika inda aka kama shi yana baiwa 'yan ta'adda maganin bindiga da wasu kayayyaki na tsafi wanda za su ci gaba da aikata ta'addanci a yankunan da suke zuwa su yi aika-aika. Rundunar 'yan sandan Akwa Ibom ta cafke wani mai asiri wanda ake nufi da wanda ake kira da Cletus bisa zarginsa na yin amfani da magungunan kariya daga harbi. Sannan kuma an kama shi ne a maɓoyarsa da ke ƙauyen Oku, ƙaramar hukumar Oruyen da ke tare da samun wani bindiga ƙirar gida tattare da shi. Kakakin 'yan sandan jihar DSP Timfon John ita ce ta tabbatar da hakan yayin wani bincike da aka yi don gano sauran abokan harƙallarsa na tsafi. Rundunar 'yan sandan dai ta jihar Akwa Ibom ɗin dai ta samu nasarar kama wannan mutumi mai shekara 30 da ake zargi da yin asiri da kuma fashi da makami. An cafke dai mutumin ne mai suna Cletus bayan samun sahihin bayanin sirri a kansa, inda al'umma suka ce ba su yarda da al'amuran da yake yi ba, ya kamata a je a bincike shi. Jaridar Punch ta wallafa cewa kakakin rundunar DSP Timfon ta tabbatar da cewa an kama wannan wanda ake zargi ne a daren 29 ga wata a bukkarsa da ke ƙaramar hukumar Oruwan. John ta ce mutumin na baiwa 'yan bindiga ne muggan kariya daga harbi da kuma sauran nau'o'in tsafi wanda ya kamata su kare kawunansu. Daily Post dai ta wallafa cewa DSP Timfon ta bayyana cewa jami'an tsaron sun yi amfani da bayanan sirri ne wajen gano maɓoyar wanda ake zargi. Bayan kama shi kuma rundunar ta gudanar da bincike a gidansa inda suka gano bindiga ƙirar gida, abinda ya ƙara tabbatar da zargin da ake yi da hulɗa da miyagun laifuka da kuma 'yan bindiga. A cewar ta dai, rundunar 'yan sandan dai sun ɗauki wannan mataki ne a wannan matsayi da na ci gaba da yaƙi da ta'addanci da kuma sauran manyan laifuffuka da ake aikatawa a Najeriya. Binciken farko dai ya nuna cewa Basi ya daɗe yana yin asiri da kuma ƙungiyoyin 'yan fashi, musamman samar da maganin harbi. A cewar jami'in tsaron dai, tsafin da yake yi wa 'yan bindigan yana sanyawa musu tsammanin ba za a iya harbar su ba, lamarin da yake ƙarfafa musu gwiwar kai munanan hare-hare a yankuna daban-daban. Haka kuma akwai wani zargin cewa ana haɗa wasu nau'o'in tsafi da ake ba mutane wanda hakan na taimakawa wajen yaɗa ɓarna a yankuna. Timfon dai ta ƙara da cewa yanzu haka ana ci gaba da gudanar da cikakken bincike don gano sauran waɗanda suke aiki da shi a wanda suke aiki da Basi. Rundunar dai ta sha alwashin cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa duk masu aikata laifi sun fuskanci hukunci daidai da laifin da suke aikatawa. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, tashar Taskar Ji da Kunne ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. Sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran in Allah ya yarda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalam.